Daga cikin gida aka fara taɓa mutuncin Annabi Muhammad din. Muna ji muna gani, mun ce gwamnati su ɗau matakai, sun kasa saboda suna jin tsoron wasu mutane. Wannan billahi lazi ɗan Izala ba abin da zai maka a matsayin harkar zaɓe, wallahi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, masallatan mu sun fi nasu, jama'an mu sun fi nasu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yawan mutane masu ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi da girmama shi da mutunta shi, billahi lazi Izala bata ɗau komai a wannan adadin a Najeriya ba wallahi.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, wato sako ne na gaggawa da muke so mu isar ga yan uwa musulmi bisa ga wannan bawan Allah da kuka saurari wannan babatu da yake yi. Da farko dai ina masu kira ga Ahlus sunna da sauran musulmi ga baki ɗaya cewa da Allah wannan bawan Allah idan kuka ga bidiyonsa yana irin waɗannan maganganun, yana wannan sirrin bahani din, da Allah ku dinga yi masa uzuri, ku dinga yi masa uzuri. Kuma idan ta kama dole sai ka yi magana a kai ko ka yi kwamin, bai kamata ka yi masa kwamin da tsinuwa ko la'anta ba. Dan na ga da yawa mutane a kasan kwamin ɗin da ya wannan jawabin ana ta tsine masa, ana la'antarsa. Bai dace ba, wannan ba tarbiyyar mu bace. Babban abin da ya kamata ku yi, ku dinga yi musu addu'a, ku dinga yi masa addu'a. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Wannan shine babban addu'ar da ya kamata ku dinga yi wa wannan bawan Allah.
Amin.
Sabida yanda ka gan shi yana wannan abubuwan abin tausayi ne sosai da sosai, sabida yanda ya ɗauko mas'alar kamar yana ƙoƙari ne ya juyar da mas'alar, ya juya ta ta wani fanni daban bayan ba wannan fannin ba ne. Na farko idan muka kalla mas'ala ya ɗauko ta wancan arnan da ya yi zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga in aka ce asabbu na zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mas'alarsa daban ce ga wani abu da zaka ɗauko wanda ku a wajen kuma abin da kuke ganin cewa wannan abin Malam Lawan yayi, ku a wajen ku su'ul adabi ne. Ku a wajen ku ba zagi ba ne, ba wanda a cikin ku wanda ya ce zagi ne, kuna cewa su'ul adabi ne. To su'ul adabi yana da bambanci da abin da za a ce masa sabbu ma. To ballantana mu wannan abin ma da Malam Lawan yayi, bisa ga abin da muka kawo muku a littattafai aka yi muku karatu a kansa, ba su'ul adabi ba ne, ballantana ma ya je ga zagi.
Ilimi ne sosai.
Ilimi ne ya kawo, yana nuna maka cewa baya halatta, baya halatta ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani abu da sunan karama wanda bai inganta ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi ne na gaskiya, annabi ne mai daraja, annabi ne mai falala, ya fi kowa daga cikin annabawan Allah. To ba a jingina masa kuma abin da yake na ƙarya wanda bai inganta ba.
No.
Jingina masa ƙarya kamar kana kaskantar da shi ne. To wannan shine abin da muke so a tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kai. To amma sai kuka zo kuna juyar da abin. Na farko, zaman nan da aka yi a fili aka yi shi. Malaman ku ba su iya tabbatar da cewa hadisin nan ya inganta ba. Kai balma na kwalli malam, babu ma hadisin aka kirkira aka sanya.
Akramakallah.
Ko maudu'i babu.
Ya Sheikh.
Na.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.
Ni abin da nake kiran al'umma a kansa musamman dangane da wannan tsohon mutum shine na farko addu'ar Allah ya bashi lafiya.
Amin, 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 ƙwarai shi.
Mu dinga yawaita wannan addu'a yan uwa, cewa duk wanda ba su da lafiya, da na gida da na asibiti da mahaukata da gata da ake cewa duka, Allah maɗaukakin sarki ya musu albarka da samun lafiya ta ƙwaƙwalwa.
Gaskiya ne.
Abu na farko kenan. Abu na biyu shine wannan bawan Allah, mu a gurinmu shaidarsa duk abin da zai fita daga cikin bakinsa abin suka ne.
To.
Domin akan ma'auninmu, akan ma'auni na maƙaryata yake.
Na eh.
Saboda abin da ya faru a 'yan shekarun baya, ya fito ya yi da'awa irin wannan ta cika baki da hayagaga ta rashin nutsuwa, ya jingina wa Malam Jafar, sai gashi abin mamaki ya fito yana ƙaryata kansa.
Da kansa.
Yana ba wa iyalan malam haƙuri, yana ba wa almajirai, mu kenan.
Mu kenan.
Ya babba mu haƙuri, ya ce yana ba wa almajiran Malam Jafar haƙuri da 'yan uwansa akan abubuwan da ya faɗa. Kaga ba da haƙurin da i da janye maganar da ita nuna abin da ya faɗa menene? Ƙarya yayi. To mutumin da a gurinmu a kan sikelin maƙaryata yake, to ina ga idan ya faɗi magana irin wannan ya fito isa irin wannan, to kamata ya mu dace wurin yin addu'a ta cewa Allah maɗaukakin sarki ya ganar da shi, Allah ya shiryar da shi, Ubangiji Allah ya ba shi lafiya akan larurar da take damunsa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, damuwar da ake ciki ta cewa kafiri ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zagi na ma'anar zagi kamar yadda ka faɗa, expression ɗinsa yadda ike expressing maganarsa, Bata nuna ya damu da zagin da arnan yayi wa annabi ba. Ya fi damuwa da yi wa Malam Lawan sharri, shi wannan ne damuwarsa. Ya fi samun damuwa da musulmi sama da damuwarsa da kafiri, a bisa abin da suke son su lankaya masa na ƙarya. Alhali kamar yadda kai mana ishara, Malam Lawan ya zauna tare da malamansu, ya buga takardu na da photocopy, ya rarraba a hannayensu, ya ce ku kawo tambayoyi a idon duniya, a karanto tambaya, ya ba da amsa, yana biyawa suna dubawa. A haka aka yi, duk duniya ta gani ta gamsu, an sallame su a wannan babin.
A an sallame su, an sallame.
Abin da su har a yau suka gagara yi akan ɗan uwansu, abokinsu da ya fito ya ambaci kalmar raƙumi, ya jingina ta ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce in ka ga raƙumi wa ka gani?
Ga kuma wanda ya
Ga mutumin su mai hankaka, shi ma ɗan uwansu ne.
Gaskiya ne.
Amma sun ja bakin su sun yi shiru.
Wannan mutum bai taɓa magana.
Ba su yi magana ba. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, aka makalla, wannan kafirin da ya fito izagi annabi sallallahu alaihi wasallama, yau kusan kwana 4 ake magana ko 5, kaf ɗin su ba wanda yi magana.
Ahlus sunna ne suke
Kuma suna garin, ba su yi magana ba sai da suka bari sai ran Juma'a, sai ga su akan mimbari, wai su ma yanzu suna da magana, su ma yanzu wai annabi nasu ne.
To amma malam, ka san wani abu guda ɗaya a na hudun nan? Wato wannan maganar da suka yi, za ga duk wanda ya magana sai ya alakanta abin da kuma na Malam Lawan.
Targeting kenan da.
Kaga kenan ba wai suna magana ba ne akan an taɓa annabi. Ko shi Malam Lawan, tsaya na gaya muku yan uwa, wallahi ba wai suna ihun ya taɓa annabi ba ne, a'a. Wani faɗa ne suka gani ba za su iya kwata kansu ba akan Malam Lawan yana buɗe littattafansu, yana karanto irin ɓarna tekun da suke cikin littattafan nan. To ba za su iya ja da wannan ɓarna tekun ba su ba da kariya. Sai suka ga ya za a yi su yi masa sharri. Dama target ɗin ɗan ɗariƙa ga ahalus sunna guda biyu ne. Target na farko, idan aka zo ana karanta littafi, ya saurare ka tsayi, ya ji kayi batan wasali. Wallahi tsayi zai yi saurare ka.
Ba wai message ba, eh.
Kayi batan wasali To kana yin batan wasali sai ya yanke wajen batan wasalin nan.
To bai iya
To sai je bai iya makaratun ba kaza. Kai kana magana yayi shirka, ya zo ya gyara tauhidinsa, ya zo ya gyara alakarsa da Allah da manzon Allah. Ba wannan yake kallo ba, a wasali yake kallo. Wannan target na farko. To idan ya samu, ya ga bai samu nasara a wannan wajen ba, to shikenan zai bibiyar ka, sai ya kalli wata shubha.
Wace kalma ka faɗa mai harshen damo?
wace Kalma ka faɗa wacce zai iya juya ta, zai iya ƙara mata ko ya rage mata.
Ya ce ga ka zagi annabi.
Sai ya ce ga ka zagi annabi, to sai ya sa maka wannan.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da suka yi wa Malam Lawan. Kuma dalili, Malam Lawan yana buɗe littattafansu yana karantawa. Amma sai gashi irin abin da Malam Lawan ɗin ya faɗa na kore wannan ƙazantar daga manzon Allah, sai gashi Gumari yayi ya kore wannan Malamansu da yawa gashi nan sun yi.
Malamansu da yawa sun yi.
Saboda haka ashe kenan ba wannan magana ce ba, a'a, magana shine Malam Lawan dama kana taba mana Jawahirul Ma'ani, kana taba mana Kashiful Ilbas, kana taba mana Sirrul Akbar, kana karanto littattafan mu, kana yi mana fallasa irin ta ilimi.
Ni akar makalla.
Sun kasa kare.
Akar makalla.
Wannan shine.
Ni wannan al'amarin kawai ni ina ganin kusan al'amari ne da za a ce ya riga ya bayyana ga al'umma, kuma kowa ya san ina aka dosa. Kawai abin da ni nake nema, zan iya kiransa da tahaddi, kuma zan iya kiransa da nema.
To ai mun yi mata haddin.
Ya ma fi kama da nema.
Eh, ƙara tahaddin ƙwarai.
Abin da na sani na ilimi kuma nake da shi na yaƙini, wallahi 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 malam, soyayyar da ahlus sunna suke yi wa manzon Allah, yan ɗariƙa ba su ɗauki kasanta 1 cikin 100 ba.
Allah ba su.
1 cikin 100.
Allah ba su.
Ba za ka kore musu gabaki ɗaya ka ce ba sa so ba, amma wadda ahlus sunna suke wa manzon Allah, wallahi malam, yan ɗariƙa ba su da 1 a cikin 100 na ahlus sunna. To amma kullum abin da muke ji daga bakin wasu daga cikin yan ɗariƙa masu son zuciya, ai ahlus sunna ba sa son manzon Allah, ai ahlus sunna suna taɓa annabi, suna gaya wa annabi magana. A ƙarƙashin wannan nake yin wannan roƙo da fata da bege. Wannan dattijo Malam Nura Arzai yana daga cikin masu yawan maimaita wannan magana. To dan Allah ina roƙo zuwa gare shi, ba dan ni ba. Na san idan dan ni ne ba zai yadda ba. Ya fi ni shekaru ko yana da furfura ban da furfura da sauransu. Amma idan na gama shi da ƙaunar da ike wa annabi, na san ita wata babbar aba ce da zai iya kallanta yi abu dan ita, a zaton da nake masa kyakkyawa.
Ina roƙonsa da ya bani dama na zo na zauna tare da shi, ba dan ni ba, ba dan shekaru na ba, na san ya fi ni shekaru, amma ina gama shi da ƙaunar da yake wa Annabi, ya bani dama na zo na zauna. Tsakanin Ahlus Sunna da su ɗan Tijjaniya, wane ne ya shahara da yin suka ga janabin Annabi ko jingina wa Manzo Allah sallama wani abu da bai kamata a jingina ga janabinsa ba? Wannan ta fuska biyu, sai wadda izaɓa za a yi, ko a buɗe littafi a nuna, ko kuma a kunna sauti a saurara. Cikin biyun nan duk wanda izaɓa. Ahlus Sunna a zo da sautukansu, yan ɗariƙa a zo da sautukansu,
wacce za a kunna.
A ga wadda za a kunna a ce wannan ɗan ɗariƙa ku ne ice wa Annabi wannan, yi bayani. Zan zo da naku, kai ma ka zo min da nawa.
Kuma
idan kuma littafi za a buɗe, ya zo min da littafi wanda yake na Ahlus Sunna, wanda aka faɗa abin da yake ganin a hakkin ma'aikin Allah suka ne, a ce in bayani. Ni ma zan zo da littattafan malamansa, shehunai na ɗariƙa, kuma ba zan fita daga manyan shehunai da ake izina ake bugun ƙirji da su ba, Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani da makamantansu. Zan zo da maganganunsu da manyan almajiransu, gashi sun ce kaza akan Manzon Allah, yi bayani kai
Na gane.
A haska mutane duniya kai, idan ma ba za a yi rikodin ba, ni da ke zauna.
To malam.
Ni wannan shine fata na.
To malam.
Kuma ni ma malam ka taya ni wannan roƙo.
Eh, wannan roƙon zan taya ka da shi, amma zan dan masa wani sassauci, kai mun abu.
To.
Wato dan uwa, ina taya Malam Anas cewa dan Allah ka taimaka ka amsa masa wannan roƙon da yayi.
A matsayin na almajiri.
Roƙo ne na bayani na ilimi.
Cikin girmamawa.
Ba roƙo ne na zage-zage ko a shari'a ko kaza, a'a, roƙo ne na Wata shubha ake so a kashe, kuma wannan roƙon yana kasancewa a kowane lokaci, magabata sun yi shi.
Wata shubha muke son mu kashe.
To dan sassaucin da zan masa, malam, ka yi haƙuri.
To.
Na san ba za ka so sassaucin ba, amma zan masa.
To malam.
Sassaucin da ne maka, dan Allah, idan ba za ka iya amsawa a zauna da kai ba, to ka fito ka ayyana wani daga cikin ɗalibanka ko ‘'ya'yanka ko tsarekunka ko malamanka ko waye.
Na sama ko na ƙasa.
Ka ayyana shi, ka ce wane da wane da wane ko wane ɗan wane Wakilai na ne, ku je ku zauna da Malam Anas.
Wakilai na ne. Shikenan.
To falillahi alhamdu.
In dai da yawunsa ne.
In dai da yawunsa ne, to wannan an yadda na yi masa wannan To yawa, in dai da yawunsa ne.
Na karɓa, ba matsala. Wallahi na karɓa.
Shine saboda haka kuma abin da nake takaici, yan uwa, kun ji wannan abin nan da aka faɗa na roƙon da Malam Anas yayi, wala Allah yan uwa za su ringa cewa ai wannan roƙon ai mai sauƙi ne, za a amsa. To wallahi ba za su amsa ba.
Na malam, kada kashe musu ba su dama.
Ba za su amsa Abin da yasa ko wato kullum Malam Anas, ina tuna magana Ibn al-Qayyim da yake cewa ma indahum inda tanazuri hujjatun anna biha li muqalladin hayrani. Yace la yafza'una ila dalili wa inna ma fil ajzi mafza'uhum ila sultani. Yace ma indahum, ba su da wani abu lokacin da aka ce a fito ai munazara ta ilimi, wallahi ba su da hujja. Taya ma za su samu hujja ga wanda yake muƙalladi, wanda yake kidimamme? Yanzu kaga wannan, ko da yake ba zan abin nan ba, amma wannan bawan Allah ya za a iya amsa wannan?
A malam, ba sani ba ai.
Ba zai iya amsa.
Amma dai muna roƙo.
Shine yake cewa la yafza'una ila dalili, ba sa rugawa su kawo dalili. Lokacin da suka gajiya, sai su ce a koma wajen alkali, sai su ce a tafi kotu.
Kamar da suke yanzu kenan.
Kamar yanzu kaga wannan mutum ya ce cewa muka yi a tafi kotu.
To su suna da hurumin su tafi kotu ne?
Ka gane? Eh, wai cewa muka yi a tafi kotu.
Suna da hurumin siyaka.
Yanzu dan Allah malam, a cikin duk zaman da aka yi, akwai wata alaka da ta nuna a tafi kotu? Na farko, babu wani abu da kuka tambayi Malam Lawan bai bada amsa ba.
Gaskiya ne.
To an je kotun me za a yi?
A to shirme.
Wallahi malam, ko tsaya na gaya maka, wannan mas'alar ta Malam Lawan, inda tafi saukin amsawa shine a kotu.
Malam.
Wallahi malam, inda tafi saukin amsawa shine a kotu.
Kar makalla. Hallaji ba zama ka da shi aka ce kawo dalili ba?
Zama aka yi da shi.
Bai iya kawo ba, sai aka hukunta shi.
Sai aka hukunta shi. Saboda haka Malam Lawan ma inda bai iya kawowa ba, sai ce hukunta shi.
Da ya ce minti 10.
Malam Lawan a wajen mu waye shi? Wallahi tsaya na gaya muku, Malam Lawan a wajen mu ko wallahi Inda ya yakushi wata martaba ta Annabi a maganarsa, wallahi mu za mu yi masa raddi.
Da ya yi tanna minti 10. Gaskiya ne.
Waye Malam Lawan? Waye Malam Lawan a wajen mu? Wallahi to ai mu duk duniya ta shaida cewa malam Ahlus Sunna ba ko Idan kai karatu yanzu malam, ka faɗi wani hadisi bai inganta ba, Ahlus Sunna zai fito ya mara.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Akan hadisi bai inganta ba ka kuskure, wallahi Ahlus Sunna dan uwanka zai fito ya mara.
Garba kallahu.
To ballantana wannan To kaga Na.
ka tuna min da wani abu. Akwai karatun da ne a satin nan. Akwai wani bawan Allah shi da ya kira ni, Ahlus Sunna ne. Allah ya saka mai da alkhairi. Shi abin da ya kira kawai ya ɗan yi tsokaci akai. Hular da na saka, ya ga wani abu kamar cross a jikinta.
To Ka gani, ka gani.
Shi ya gaba ɗaya karatu. Eh, abin da ya gani kenan.
To ka gani, to wallahi ba ma rufa wa 'yan uwanmu irin waɗannan abubuwa.
Yace da Allah a daina sa hular Allah ya sauke.
To saboda haka wannan shine shawarar mu ga bawan Allah nan cewa yayi haƙuri ya karɓi wannan tahaddi din. Kuma dama ai kwanaki na fito na yi wannan tahaddi din. Na yi fito na yi wannan tahaddi lokacin da shehunan da suka yi ta karagi akan maganar Malam Lawan.
Masha Allah.
Na ce in kun isa ku fito. Kuma muna shirye. To tahaddin nan yana nan bai janye ba. To yanzu ga wani tahaddi ma ga Malam Anas.
Sai su zaɓa.
Dan Allah ku zaɓa. Duk wanda kuka zaɓa kuka darje.
Zaɓin katika ke.
Zaɓi katiba, ku zaɓa ku darje. Eh, saboda ka'ida cewa wa idza shtakaitum faj'alu shakwa ila alwahayaini lal qadi wala sultan.
Amma a daina wani yaɗa mutane propaganda.
Duk lokacin da za ku kawo ƙara, ku sanya shi ƙarar kuma wahayi guda biyu, Qur'ani da hadisi.
Amma amma aka raba Akan makalla, in ban da rashin kunya.
Na.
Wai dan biɗa ne zai dinga kallon Ahlus Sunna na ce masa wai ba ka san annabi.
Wai ba ka san annabi.
Ai kuna taba a'a.
Ai shi yasa ni, ka gane Malam Anas, ni abin da yasa nake so su amsa wannan gayyata.
Allah sauke.
To a sannan za a rabe aya da tsakuwa ma. Billahi allazi la Wallahi.
To Allah Ubangiji ya sa su amsa. Allah ya sa ya amsa.
Duk lokacin da wani ya sake ya shigo.
A shi kakka cika baki ka wasu.
Wallahi malam, duk wanda wani ya sake ya shigo.
Basu su fito. Basu su fito. Basu su fito.
Eh, to da Allah ku fito.
Eh, ku fito.
Eh, ku fito.
Dan Allah ku fito. Ubangiji Allah ya baku wannan dama.
Allah ya ba ku Allah ya ba ku
Allah kuma ya ƙara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daraja.
Amma kuma Fitowar malam ita ce alheri gare su.
Na. Gaskiya ne.
Wannan ihun na bayan fage, sai dai ku dinga kwaye wa kanku zani. Wallahi ba na jin daɗi malam, daga bawan Allah nan yana babatu a ƙasa, kaga ana zagin sa, ana la'antarsa.
Ba daɗi, ba daɗi.
Wallahi ba na jin daɗi. Mutum ne mai furfura, ka gane, ya girma.
Mai farin gashi.
Ba na jin daɗi naga ana la'antarsa, ana zagin sa.
Wala malam.
To kaga inda za ku haƙura da wannan babatin na iska, ku fito. Idan kuka fito sai a yi wannan zaman.
Allah kalma kala ɗazu.
Wannan zaman zai ba da damar a gane, a rabe aya da tsakuwa.
Akan makala ɗazu wannan tsohon yana fusgan nan tasa. Yana wani abu. Ina scrolling sama. Kawai sai ga bidiyon Dr. Ahmad Bamba ya fito.
Allah sarki.
Allah masa rahama. Shi ma ga tasa furfurar. Amma a cikin nutsuwa yana zuba karatun hadisi.
Allahu akbar.
Wallahi malam, sai da na tsaya ne wata ajiyar zuciya. Na ce kalli yadda Allah ya bambanta furfurar sunna da tawayin mutane.
Eh, wallahi tallahi.
A nutsuwar, a bayanin, a hikimar, a hankalin.
Hankalin, a hankalin, wallahi.
Allah mun gode ma, ni'ima ce Allah yake bayar da ita ga bayinsa.
Ni'ima ce Allah yake bada ita, Allah yake bada ita.
Wannan shine a taƙaice gaskiya.
Malam, duk waɗannan abubuwan, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayyana mai gaskiya da mai ƙarya, sai kaga ya sanya wani yana taɓaɓatu na iska dan a gane makareci.
Assalamu alaikum. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa.